Tsawa ta kashe mutum 16 suna ɗaukar hoto a ƙasar Indiya. Aƙalla mutum 2,000 tsawa ke kashewa duk shekara a ƙasar Indiya. Tsawa ta kashe aƙalla mutum 16 tare da jikkata wasu da dama a garin Jaipur da ke arewacin ƙasar Indiya a ranar Lahadi. Mutanen suna ɗaukan hoton selfie ne a cikin ruwan da ake sheƙawa a saman wata hasumiya da ke wani gini mai tarihi na yawon buɗe ido. Mutum 27 ne ke kan ginin da kuma bangonsa a lokacin da abin ya faru, kuma rahotanni sun nuna cewa wasu daga cikinsu sun yi tsalle sun faɗa ƙasa. Aƙalla dai mutum 2,000 tsawa ke kashewa duk shekara a ƙasar. Wani babban jami'in ɗan sanda ya shaidawa kafafen yaɗa labarai cewa mafi yawan mutanen da suka rasu matasa ne. A ranar Lahadi kaɗai an samu rahotannin mutuwar mutum tara a faɗin jihar Rajasthan, a cewar kafofin yaɗa labaran yankin. Rahotannin sun nuna cewa ana kuma samun rahotannin mutuwa a sauran jihohin ƙasar sakamakon faɗuwar tsawa. An rawaito cewa aƙalla mutum 41, mafi yawa mata da yara ne tsawa ta kashe a gundumomin Uttar Pradesh. Mafi yawan waɗanda suka rasu, mutum 14, a birnin Prayagraj ne. Manyan ministocin Uttar Pradesh da kuma Rajasthan sun sanar da biyan dala 6,700 a matsayin diyya ga iyalan waɗanda suka rasun. Hakanan ofishin Firaminista Narendra Modi ma ya sanar da biyan dala 2,681 ga iyalan mamatan a matsayin diyya. To daga ƙarshe muna fatan Allah Ubangiji ya kare aukuwar na gaba, kuma Allah tsare mu baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Sadi Energy Tandar Potiskum ƙwaryar ƙira.